Barranta daga shirka da kuma masu yin shirka, wato abu ne da ke tabbatar da tauhidin mutum. Amma yadda da masu shirka suna cikin shirka su kuma, wannan abu ne da ke mai kawo cikas game da tauhidin mutum. Dan ko ba ka yi, in kana tare da masu yi, to kana cikin matsala. Dan Allah ce: la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Da haka ƴan uwa ku gane, ba wata hanya sai guda ɗaya ta musulunci: Qur'ani, hadisin manzon Allah, maganin sahabbai da tabi'ai, ko kuma bid'a da shirka da sauran ayyuka na shirka. Ko kana wancan ko kana wancan, amma ba za ka ce ba kai kana tsakiya, kai ba dan sunna ba ne, kai ba dan bid'a ba ne ba. Sa'ilan nan ne ka zama cikakken dan bid'a. Dan ka korewa kanka sunna, korewa kanka sunna ya mai da kai cikin mai bid'a. Dan dole ka yadda ko kai dan sunna ne ko kai dan bid'a ne, ba wani kwana kwane, ba waskiya. Kana sunna shikenan, baka tare da bid'a, baka tare da yan bid'a. Za ka barranta daga shirka da kuma masu yin shirka, wato abu ne da ke tabbatar da tauhidin mutum. Amma yadda da masu shirka suna cikin shirka su kuma, wannan abu ne da ke mai kawo cikas game da tauhidin mutum. Dan ko ba ka yi, in kana tare da masu yi, to kana cikin matsala. Dan Allah ce: la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Da haka ƴan uwa ku gane, ba wata hanya sai guda ɗaya ta musulunci: Qur'ani, hadisin manzon Allah, maganin sahabbai da tabi'ai, ko kuma bid'a da shirka da sauran ayyuka na shirka. Ko kana wancan ko kana wancan, amma ba za ka ce ba kai kana tsakiya, kai ba dan sunna ba ne, kai ba dan bid'a ba ne ba. Sa'ilan nan ne ka zama cikakken dan bid'a. Dan ka korewa kanka sunna, korewa kanka sunna ya mai da kai cikin mai bid'a. Dan dole ka yadda ko kai dan sunna ne ko kai dan bid'a ne, ba wani kwana kwane, ba waskiya. Kana sunna shikenan, baka tare da bid'a, baka tare da yan bid'a. Za ka yi musu wa'azi, za ka yi musu nasiha, za ka ja hankalinsu, za ka yi musu muwalati gwargwadon yadda ayoyi da hadisan manzo Allah suka shirye da kai. Dan duk bid'a su sun sha bamban da sauran kafirai na kiri da musu, musamman kuma yan bid'a wanda suke karkasuwa kashi kashi. Don cikin yan bid'a kila kashi 5 cikin 100, in sun yawa su kai 10, su ne wanda zaka ce a aƙidarsu sun san wannan abin bid'a ne, amma suka kafe a kai suna yi. Sauran 80 zuwa 90 cikin 100 zaka samu jan su ake yi. Zikiri aka ba su da hailala da istighfari a matsayin ababai da Qur'ani da hadisi suka koyar, amma an ba su lafuzza ba na annabi ba, kuma ana koya musu suna yi a wani tsari da ba na annabi ba, amma a aƙidarsu su suna neman kusancin Allah ne. Kaga waɗannan ba abokanan faɗanka ba ne ba. Menene aikin ka tsakaninka da su? Ya zaka ka fahimtar da su? Amma wancan wanda ya kangare, ya kangare, ya kangare, to shine sai ka buɗe masa wuta in ta kama. Shi ma in kaga akwai maslaha ta da'awa, ba wai kawai ana buɗe wuta ba ne dan a more. Ayoyi ne suke nuna gashi ya dace ka yi, ayoyi kuma su nuna bai dace kai ba, gwargwadon yadda ka fahimci fiqihun da'awa. Akwai lokacin da dan bid'a yana bid'arsa, kuma ka san lalle ya san bid'ar bid'a ce na yi, amma saboda wani girma da yake samu na duniya, sai ka yi shiru ka kawar da kai da shi, ka ƙyale shi. Ba wai dan saboda baka san yadda zaka ragargaza shi ba in kana so, yini dai zaka iya rushe shi in kana so, amma saboda wata maslaha ta da'awa. In kuma wani yanayi ya zo naka buɗe wuta, kuma sai ka buɗe wuta. Ana tafiya ne akan fiqhun da'awa. Ita da'awa ba wai ra'ayi ba ne ba, kun gane da kyau, abu ne da ake so ka tafi kan dalili cikin duk abin da zaka faɗa. Ba wai dan wani ya zage ni, ni ma sai na zage shi ba. Ba wai dan wani ya yabe ni kuma ni ma sai na yabe shi ba. Ta iya wa yabe ni, amma ba ya da siffa ta ni in yabe shi, dan ya yabe ni aikin banza ne, ni ba zan yabe shi ba. Ta iya wa ya zage ni, amma a aqida ta yana da waɗansu siffofi na in yabe shi, duk da shi ya zage ni, wannan zagin nawa da yayi daban, munana wa addinin musulunci kuma daban. Ai ba musulunci munana ba, ni ya zaga. Wannan baya nuna dan na je dandalin wa'azi sai na rama. Ina fata mu fahimta. Ko musamman idan mutum ya zage ka a daidai lokacin da ka san cewa hujja ce ta kare masa, ka kai shi matsatsi, yarsa yadda zai sai warware kura ba ashar, kaga in karama kai da shi kun zama ɗaya. Qulillahu thumma zarhum fi khawdihim, shikenan. Sana'uhu ala sadati al-awliya'i bi salabatihim min ash-shirki. Mas'ala ta huɗu.
Ayati Walaqad makkannahum ko fi ma in makkannakum fi waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'idatan. Allah ya ce fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay'in idh kanu yajhaduna bi ayati Allah wa haqa bihim ma kanu bi yastahzi'un. Allah ya ce ai mun hallaka wasu alƙarnoni da yawa, kuma wayannan mutanen da muka hallaka, Allah ya ce mun ba su dama kamar yadda kuma muka ba ku dama, amma damar da muka ba su ba su yi amfani da daman ba. Allah ya ce fama agna anhum sam'uhum, jin su bai musu amfani ba, dan ba su jiyo alheri ba, ba su yi amfani da shi wajen jiyo gaskiya domin su yi aiki da ita ba. Fama agna anhum sam'uhum wala absaruhum, ganin su bai musu amfani ba wajen ganin alkhairi, wala af'idatuhum min shay, zuciyarsu ba su yi amfani da ita ba wajen tunanin abin da zai taimake su. Allah ya ce babban ma matsalar da muka samu da su, izkaru yajhaduna bi ayatillah, sun kasance suna jayayya ne da ayan Allah. Kenan a sadda zaka ji malamai, kamar yadda muke faɗa cewa ku kiyaye waɗanda za ku ji su a matsayin masu shiryar da ku zuwa ga hanyar Allah. Wallahi ba dukkanin malamai ba ne suka nufi Allah. Musamman wannan ƙasa, lokaci yayi na Ramadana, kowa za ga tafsiri yake, kowa wa'azi yake, social media duka akwai mutanen da du'atu ne ala abwabi jahannama, kira suke zuwa ga ƙofar jahannama. Ku linga lissafin mutanen da za ku ringa saurari kar su hallaka ku. Da dama mutanen da suka hallaka a yau, ai wasu malamai ne suka hallaka su, domin sun ɗauki wayannan malaman ba za su musu ƙarya ba, sun kai su zuwa ga halaka. In banda yanzu da muke ƙoƙarin haskawa mutanen da toci da mai bata tara wajen gano gaskiyar, in ba haka ba wani bai ganewa. A'a, mutane nawa ne? To Allah ya baka dama kai amfani da damar, baka zuwa gaban Ubangiji ka cewa iya fahimtan ka kenan, wallahi ƙarya kake, Allah sai ya kai ka wuta. Baka yin addini da fahimta, magana gaskiya ake, in ka gane ka bita, in baka gane ba ci gaba da neman gaskiyar, Allah zai gane da kai. Amma wallahi in a ranka ka sa takalidanci ne a ranka, ba gaskiya kake nema ba, kullun so kake wai ƙungiyar ku da kake ciki ko ɗariƙar ka, in dai ba ita ta kawo shirya ba, ba ita ta baka fatawa ba, baka karɓa, to billahi lazi ka halaka. An bayyance abin da kyau? Ah, to yanzu misali kiristocin da muke tare da su yanzu, ganin cewa ana sallah kadai Allah ya yanke musu hanzari game da su zo kiyama su cewa ba su san gaskiya game da addini ba. Yo, me yasa bai yi bincike ba? Ina da wani tattaunawa da ne da wani kirista minti 17, bacci na tashi kawai na ga ya kira ni. Kira na ya ce tambayoyi ke da shi wajen guda biyar. Na ce kana da dama kai tambayoyinka, amma zan yi rikodin ka yadda? Ya ce ya yadda. Ya min tambayoyi masu yawa, tattaunawa tana cikin YouTube, wanda je sacin zai gan shi, minti 17. Kuma ina sa ran zai musulunta, domin tambayoyin da ya min tambayoyi game da saukan Qur'ani, ya min tambayoyi game da saukan Taura da Linjila, ya min tambayoyi da yawa game da harkar addinin musulunci. Me yasa muke cewa kaza, me dalilin mu? Na bashi duk abin da ya tambaye ni sai na bashi dalili. Kuma ya ce wallahi ya gane. Kuma ya ce mushi lamini duk lokacin da yake bukatan tambaya, yana ɗaya daga cikin top fans ɗina a social media. Duk karatun da ake cewa yana bi, tafsiri, wa'azuka, ya ce duka yana bi. Ya ce sai dai wani lokaci malam ka cika zafi. Na ce a yi haƙuri haka, a shata da haƙuri, ko ba haka ba? A shata da haƙuri, wani lokaci mai zafi, wani lokaci mai sanyi. Mu ba san rabu da muke yin zafi ba, wasu suka fusata mu sai mai zafi, sai mu ɗauko katon kaulasa. An fahimta? To ya ce duk lokaci lokaci bayan lokaci zai dinga kira na. Ire-iren su wanda suke kira na suna da yawa. Akwai wanda ya ce shi ya ma fahimci addinin musulunci gaskiya ne, amma shi ba zai shigo ba saboda wannan rabe-raben kan namu yayi yawa. Saboda yanzu idan su shigo musulunci, to ɗariƙa zai ko izala zai ko shi'a zai ko Kala Kato zai yi, to wace ce zai yi? Inda na ji labarin kwana da an ce wani babban fasto ya karɓi addinin musulunci a hadiyar shi'a. To yanzu ya ce an samu karuwa ko ba samu karuwa ba? Mutane suna ta turo min bidiyo, eh?
Ce inda neman gaskiya yake, Allah zai nuna mishi.
Mutane suna ta turo min bidiyo. To malam, wannan karuwa aka samu koko daga wuta ne aka zarce jahannama? Ni a waje na an ci gaba, ko ba haka ba? Tunda ya baro can ya shigo nan, ko ba ko ba su shi'a ana dan sa su cikin set din musulmai, ko ba ko bai zaka ji shi'a dai dole ka ce musu musulmai, ko ba haka ba? To idan gaskiya yake nema, in Allah ya da zai dadar da shi zuwa ga aqida mai kyau. Amma kai ko pastor ka rasa da za ka karɓa addinin musulunci sai ya da shi, to ai al'amari ya lalace. Amma dai wanda ya hau sama, wanda zai je sama ya taka leda, ai ya rage ko? Allah ya sa mu dace.
To kaga daga ciki sai ce auna aqilu ko? Da mu yi amfani da hankali da mu je wuta ba. Kenan hankalin da Allah ya baka, ya baka dama ne dan ka tantance ko? Wallahi akwai abin da kana kallon shi bai dace da hankali ba ma. Bare ma ya zamanto addini. To yo kai ina hankalin ka yake? Ina hankalin ka yake? Bayan Ubangiji bai shi hankali ana gabatar da nassi kan hankali. Wasu suna gabatar da hankali kan nassi, to duk wanda ya gabatar da hankali kan nassi zai halaka. Saboda shi hankali yana da tawaya, kuma at any time yana iya samun matsala. Shi yasa malaman hadisi ma, idan mutum yana da haddan hadisai, yana da hadda, ana karɓar ruwaya a wajensa ko? To in ya tsufa sai a daina karɓar ruwaya a wajensa, ya samu iktiladi. A wajen malaman hadisi suka ji an ce a da hadisinsa ingantacce ne, amma yanzu hadisinsa ba ingantacce ba ne. Me yasa aka ce ba ingantacce ba ne? Saboda yanzu ya samu rudin tsufa, ya sami ikhtiladi. To yanzu sai a ce to a sadda a da lokacin kaza, lokacin kafin ya kai ga tsufan, duk hadisansa suka ji an ce ingantacce ne, yanzu kuma sai a ce maka hadisin bai inganta ba. To kuma the same mutum ɗaya, yanzu an ce maka bai inganta ba ne saboda yanzu tsufa ya zo, ana iya samun kuskure a zababansa. Wannan sai wani ɗalibin mustalau da hadisi yake iya gane haka. An bayyance abin da kyau? Kenan ashe hankali yana samun matsala, amma nasifa baya samun matsala. To shi yasa ake ce a ringa gabatar da nassi kan hankali. Duk wanda kaga ya gabatar da hankali kan nassi, to ba zai gane gaskiya ba. Shi hankalin ana gwama su ne su yi aiki, bayan nassi ya zo sannan sai kuma amfani da hankali. Akwai abubuwan da hankalinka ma ba zai baka ba, amma tunda nassi ne ka sallama.